Shugaban ƙasar Rasha wato Vladimir Putin a karo na biyu kenan da ya kakkausar murya ga sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar, akan cewa dai su gaggauta mayarwa tsohon shugaban ƙasan wato Muhammad Bazoum da mulkinsa, wanda kuma 'yan ƙasar Nijar ɗin sun jima suna kiran shugaban ƙasar Rasha da ta kawo musu ɗauki akan takunkumin da ECOWAS da kuma wasu sauran ƙasashe da su Faransa suke yunƙurin jefa ƙasar ta Nijar a ciki. Amma sai dai kuma al'umma suna ganin cewa kawai dai shugaban ƙasar Rasha ya yi wannan furucin ne kawai a zahiri, amma tabbas a cikin zuciyarsa ba haka yake ba, kamar yadda ya tallafa wa ƙasar ta Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Traore, haka ke sa ran zai iya taimakawa ƙasar ta Nijar daga halin da za su iya tsintan kansu a ciki. Haka zalika masu sauraro, za ku ƙara jin yadda ƙasar ta Faransa ta fara shirya kai wani mummunar farmaki fadan shugaban ƙasar ta Nijar domin kuɓutar da tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da kuma karɓar mulki daga hannun sojin. Sojojin dai sun yi zargin cewa Faransa ta haɗa baki da wasu 'yan Nijar domin ta yi amfani da ƙarfin soji wajen kuɓutar da tsohon shugaban ƙasa. Hakan ne ma dai ya sa 'yan ƙasar sojojin da suka yi juyin mulkin ƙasar ta Nijar suka kama, za ku jidda suka kama Colonial Mejo Madu, wanda ake zargi da sanya hannu a baiwa Faransa dama domin ta kawo hari a fadar shugaban ƙasa. Sannan masu sauraro, haka zalika za ku ƙara jin yadda shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya ce cewa dai za su datse wutar lantarkin da suke baiwa ƙasar ta Nijar. Ma'ana dai za su sa Nijar a duhu, za su datse wutar lantarkin su. Sannan kuma masu sauraro, za ku ƙara jin yadda ƙasar Mali da kuma Burkina Faso, za ku jidda gwamnatin sojan ƙasar Mali da na Burkina Faso suka yi kira da kakkausar murya ga hukumar ECOWAS cewa a shirye suke domin su kai wa Nijar ɗauki idan har ECOWAS ta tura sojojinta saboda yaƙar Nijar tamkar yaƙar ƙasashensu ne, kamar yadda shugaban ƙasar na Mali da na Burkina Faso suka bayyana. Haka zalika za ku ji kuma yadda aka sake taunawa da 'yan kasuwar ƙasar ta Nijar da kuma gwamnatin riƙon ƙwarya. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da suke fitowa kai tsaye daga ƙasar ta Nijar da kuma halin da ƙasar ta Nijar take ciki, wanda da yau bai fi saura kwanaki 5 ba kacal sojojin ECOWAS za su fara kai farmaki ƙasar ta Nijar domin kuɓutar da Bazoum da kuma dawo masa da mulkinsa, wanda ba ma fatan hakan ya faru. Kuma kazalika muna taya ƙasar ta Nijar addu'ar samun zama lafiya da kuma abin da shine alkhairi ga ƙasar ta Nijar. Masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Ƙungiyoyin fararen hula da kuma sojoji da suka yi juyin mulki ke neman taimako daga Rasha bayan zargin cewa Faransa ta gaza. Fadar Kremlin ta Rasha ta ce a kai kasuwa. A karo na biyu shugabannin ko in ce shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya kira ga ɓangarorin da ke rikici da juna yanzu haka a Nijar da su saka wa zukatansu ruwan sanyi a kuma maido shugaban ƙasar Mohamed Bazoum kan kujerarsa. To kowace fassara masana kewa wannan kira na shugaba Putin? Abdulrahman Alkasim ya tattauna da Cima'ila Yusufu, ga kuma abin da yake cewa.
To ina ga fasarar da ake mata kala biyu ce. Ta farko dai akwai abin da ake ce ma position de principe, wanda ke a matsayin shi na shugaban kasa, wanda shi ma zababbe ne kuma ƙasar shi ta hanyar zaɓe ake zawa. In wani abu ya faru haka dole ya ja hankali na dawo ga turba, kuma musamman ya kira ya ce a maido ga shugaban, duk da ke kowa ya san hanyoyinsu daban-daban suke. Sai dai wannan abu yana zawa a lokacin da ko masu zanga-zanga ko kuma wasu da ke fassara kalaman da su sabin wanda suka ɗauki mulkin suka yi, ana ganin kamar watakila za su neman wasu sabin abokan hulɗa wanda suke iya shafar Rasha, kuma ita Rasha ta yi kira ga haka. Wannan yana iya zama wani abu ne da ta bi sahun ƙasashen duniya, kuma watakila tana da wasu bayanai.
Tun farko an jira shi tun lokacin da aka yi juyin mulkin ya kira ga a maido shugaba Muhammad Bazoum. Yanzu wannan karo na biyu ne da Putin kin yake magana a cikin wannan lamari na jamhuriyar Nijar.
To wannan shi yasa kuma abin yake da mahimmanci.
Kuma bayan kiran da ya na farko, yanzu kuma ya shaddada ga na biyu akan ai haka in watakila kuma yana da wasu sabbin bayanai wanda ke nuna haka, ko kuma taron da aka yi can na ƙasashen Afirka da ƙasashen Afirka da ƙasashen Rasha, wasu sun tuntube shi da irin wa'annan maganganun watakila. To wannan abu ne wanda za a sa ido a gani, duk da ke cewa zanga-zangogin da aka yi ko a nan Yamaikin ko wasu garuruwa, an ga wasu sun daga tutar Rasha kin sa suna neman kamar Rasha ta zama sabiya abokan hulɗa, duk da ke hukumomin suna taka tsantsan ya kasance kamar titi ko 'yan zanga-zanga za su gaya musu abin da ya kamata a yi, suna taka tsantsan musu hakan.
Ko ya kasance su waɗannan shugabanni waɗanda suka ɗauki mulkin jamhuriyar Nijar yanzu suna da niyya, ko ma a ce sun riga sun yi kira ga Rasha da ta zo, ko kuma ba su yi kiran ba suna da niyya, kamar zai karya musu kuka kai ko me kake gani?
To ka amince da cewa ita ma Rashin nan 'yan satuttukan da suka wuce an yi yunkurin wani abu irin haka, aka daƙile da shi kuma aka sasanta. Gwamnati zababbiya ta Putin take nan bisa, kuma su wa'anda suka yi wannan yunkurin kuma ya yi musu kuma ya ci gaba da hudda da su, sai dai an karya musu lago bisa wasu ayyukan da suke wasu wurare. Watakila ta irin haka nan ne yake jan hankali shi ma mutane su fahimci muhimmancin sasantawa kuma da illan rashin sasantawa cikin irin wannan halin.
Masu sauraro, kun ji irin furucin da shi wato shugaban ƙasar ta Rasha Putin ya yi a kira na biyu, kuma kazalika yana son sojojin da suka yi wa Bazoum juyin mulki da kuma gwamnatin fararen hula da a so a sasanta a san yadda aka dosa a ƙasar, ba wai a ci gaba da mai da hankali kan yaƙe-yaƙe ba. Shin masu sauraro, kuna so a sasanta domin a dawo da Bazoum kuma a yafe wa sojojin da suka yi juyin mulki, ko kuma a'a kuna so a ƙwace mulkin da ƙarfi a dawo da Bazoum mulkinsa kuma a hukunta sojojin da suka yi juyin mulki, ko kuma a'a kuna fatan cewa sojojin da suka yi juyin mulki su ci gaba da jan ragamancin ƙasar ta Nijar? Haka zalika masu sauraro, shin a naku tunanin kuna ganin cewa idan ƙasar ta Nijar ta raba gari da Faransa, kuna tunanin cewa hakan zai iya haifar da ɗa mai ido? Kuma shin kuna tunanin cewa Faransa za ta iya ƙyale ƙasar ta Nijar? Domin tabbas ƙasar Faransa ba ƙaramin moran abubuwa da dama take a ƙasar ta Nijar ba. Haka zalika dai shugabannin ƙasar Mali da kuma na ƙasar ta Burkina Faso sun nuna takaicinsu da kuma Allah wadai da yadda ECOWAS suka ce cewa sun ba da kwanaki 7, wanda a yanzu bai fi saura kwana 5 ba domin jefa hali Nijar ɗin cikin wani hali, yayin da suka ce cewa za su kai munanan farmake-farmake domin kwato Bazoum da kuma ƙwace mulkin sa da aka ƙwace aka ba wa sojoji a ƙasar ta Nijar. Sojojin Malin da kuma shugaban ƙasar Mali da na Burkina Faso sun ce cewa tabbas idan aka taɓa Nijar to fa tabbas kamar su aka taɓa, don haka ba za su ƙyale ba, kuma kazalika a shirye suke su shige wa Nijar duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma dai su suna nan akan bakansu, kuma kazalika suna goyon bayan juyin mulkin da aka yi wa fararen hula a ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma dubbannin al'umma 'yan ƙasar ta Nijar sun fara Allah wadai da kalaman da shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu akan ana yunkurin za a datse wutar lantarkin da ƙasar ta Najeriya take ba ƙasar ta Nijar. Duk da irin takunkumai da kuma wasu dokoki da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta kafa wa ƙasar ta Nijar, amma 'yan ƙasar ta Nijar sun fi yin Allah wadai da wannan kalmar datse wutar lantarkin. Haka zalika sojojin juyin mulkin dai sun ci gaba da kama ministoci da kuma mambobin PNDS tarayya, wanda ake kiyasta akalla a yanzu sun kama mutane akalla sama da mutum 130 waɗanda 'yan PNDS tarayya ne da kuma ministoci. Haka zalika sun ƙara yin awon gaba da shugaban ministan tsaro, wanda ake tunanin cewa yana da sa hannu domin baiwa Faransa damar kai mummunar farmaki fadan shugaban ƙasar ta Nijar domin ƙwato Bazoum da kuma hukunta waɗanda suka yi juyin mulki. Shin masu sauraro a ƙasar ta Nijar, kuna goyon bayan abubuwan da sojojin mulkin mallakan a ƙasar ta Nijar suke yi gurin kama 'ya'yan PNDS tarayya da kuma wasu ministoci? Shin kuna goyon bayan hakan ko kuma a'a ba kwa goyon bayan wa'innan kamen da suke yi? Ya Allah ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka ba wa ƙasar ta Nijar zama lafiya. Allah ka zaɓa musu abin da ya fi alkhairi. Idan Bazoum shine alkhairi ga ƙasar ta Nijar, ya Allah ya Ubangiji Allah ka dawo masa da mulkinsa. Allah idan kuma ba Bazoum ba ne mafi alkhairi a ƙasar ta Nijar, Allah ka hana shi mulki. Allah idan juyin mulkin da sojojin ƙasar ta Nijar suka yi hakan shine zai ciyar da ƙasar gaba ba tare da tashin tashina ba ko kuma kashe rayuka da tarwatsa ƙasar ta Nijar. Ya Allah ya Ubangiji Allah ka ci gaba da bawa sojojin damar ci gaba da mulkin ƙasar idan hakan shine abin da ya fi alkhairi a ƙasar ta Nijar.